Ya shiga gida, ya shi da abokan suna ta hira. Ya tashi ya shiga, yana ya ce bari shiga in fito. Yana shiga ya ce ma iyalin, mutuwa fa zan yi. Ta ce wace irin magana ce wannan, mutuwa fa? Dan kama ruwan zafi, na ga wata mutuwa zai, kafin ta je ta kawo ruwan zafi ta dawo ya mutu.
Kan Allah.
Irin wannan mutuwa ta duk ɗaya. Kai me ka tanada? Me ka shirya? Allah ya taimake shi, wannan taimakon akwai sauran aiki. To kawai mutuwa zai yi, to kawai mutuwa za ka yi, shi kenan ba kai ma Allah komai ba. Ya tuba ko bai tuba ba? Ya dai gaya ma iyali zai mutu, ya kuma mutu. Ka gane? Ai kuma ma a nuna masa da ɗan sauran lokaci. Ana saura kwana 10 Allah ƙalla ga masa, a gwada masa zai mutu, ya shirya.
Na'am.
Cikin kwana 10 ya yi ta zikiri da hailala da salatin annabi, zai samu ya tsira. Amma kawai yanzu ka zo ka ce mutuwa za ka kuma ka mutu. Sai a ce ka cika. Eh, ka cika. Tabbas an cika ka. To amma da me? Yana bincika. Ƴan uwa, ƴan uwa, wallahi, wallahi zan rufe karatun nan da wata aya. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron haɗuwa ku da wani wuni, wanda a wannan ranar za a mayar da ku cikin wannan wunin zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ba ga maka wa ilallahi turja'ul umur ba? To ba wai al'amuran ba kawai, kai ma sai an mai da kai zuwa ga Allah. Turja'una fihi ila Allah. Za a mayar da ku a cikin wannan wunin zuwa ga Allah. Idan an mayar da ku zuwa ga Allah, kuma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Za a cika ma kowace rai da sakamakon aikin da ta yi, aikin da kai shi za a tambaye ka a kai. Wa hum la yuzlamun, Allah ce ba za a zalunci wani da ƙwayar zarra ba. Don kuma mu yi ƙoƙarin aikata ayyuka na alkhairi, mu ƙara kan waɗanda muke yi, mu daɗa akan wanda muke yi, kar mu rage, kar mu yi rauni, kar mu ga cewa mun daɗe muna yi mu ce za mu ɗan ja baya, a'a, mu ƙara. Ko da kutubar da malam ya mana, abin da yake ƙara jaddada mana kenan. Har ya kawo misali da irin masu ƙoƙari, malam Allah ya ji ƙan rai.
Amin.
Ya ce shi ne zai tuƙa ku a mota, ba kuɗin manka. A mota shi zai tuƙa, shi zai tuƙa a hanya, idan ya kama a sai abinci ko a sai wani abu, shi zai siya ya baku. Sannan a je kuma ya yi karatu ya maku wa'azi. Sannan a taso kuma ya ɗauko ku a mota ya tuƙo ku ya kawo ku gida, kuma in ya zo kuma ya zo ya yi wa'azi. In aka yi magana malam ba a aji a huta, ce a'a, ranar hutu na zuwa. Abin da yake faɗa kenan. Ya tafi gidan hutu. Allah ta'ala ka sa ya huta.
Amin.
Wallahi ɗan uwa, aikin da malam yayi nashi. Tilka ummatun qad khalat. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Kowa nashi za a tambaye shi, ba a tambaye ka na wani. Ƙoƙarin malam nashi ne, kai ma naka za a bincika.
Gaskiya ne.
Gashi dai gobe za a tafi ko? Za a tafi ina?
Mina.
Mina. Duk wanda Allah ya horewa, ya yi tattali ya tafi. Ƙila baka sani ba, wannan ita ce tafiyar ka ta ƙarshe zuwa wa'azi.
Gaskiya ne.
Ka yi tattali ka daure ka leƙa.
Na'am.
In dai kana da hali, wanda bai da hali ba a ce ya ɗora ma wani nauyi ba.
Gaskiya.
Wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dami hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Idan ba ɗora ma ba, kar ka ɗora ma wani. Baka da hali ba sai ka je ba, amma kai da kake da hali, kake da dama, kar ka tile a gida, kar ka cika anguwa da surutu da hayaniya, a'a, tafi a yi da kai. Kuma ka tafi na Allah, kar ka je dan yawo buɗe ido, ka ce da ban taɓa zuwa Mina ba. Da ban taɓa zuwa Mina ba, bari in je in gano. To ka gano. Ladanka. Ka cinye dubun ka shida. Har da kuɗin abincin da ka cinye, duk ka cinye su a banza. Wallahi nake ga maka wannan. A banza.
Gaskiya ne.
In za ka yi, ka yi dan Allah. Ɗan uwa, mu kimtsa mu tafi. In an ce ku fito, a fita. Ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya. Shin wai rayuwar duniya ita kuke gani? Ka tsube kuɗin, ka tare, kana da damar da za ka je, ka ƙi zuwa. Kuma in ka zauna ba komai za ka yi ba. Allah ba da ikon zuwa.
Amin.
Barakallahu lafi.
Allah saka.
Allah ka ba mu lada.
Waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Dan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jari hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ya ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara musu. Yan kasuwa da suke zauna cikin shago na haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara musu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗi. Mu karanci salatin annabi tare da istighfari, mu zuwa Fatiha. Abin da muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana.